Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yanda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Wannan littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri littafi ne na shahararriyar marubuciya, wato Halima Abdullahi Kemashi. Inda ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto mana wannan littafi a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Sallama nake yi, sallama.
A yanzu za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store domin sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga masu buƙatar sauke wannan manhajar tamu, sai su gangara a ƙarƙashin bidiyonmu su duba a comment na farko ko kuma su duba a ƙarƙashin description, za mu saka muku link domin sauke wannan manhaja tamu. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Maryam ta yi saurin katse shi tare da faɗin, wasu ne da muka haɗu da su a wajen salon. Ma'azam ya ɗan yi jim, ran shi ya matuƙar sosuwa sosai sosai. A zuciyarsa ya ci gaba da magana yana faɗin, ba dai har Maryam ta soma kwashe-kwashen ƙawaye ba. Maryam ta katse masa tunaninsa tare da faɗin, Lovely, kana jina? Gashi ku gaisa. Maryam ta saka wayar a handsfree sannan ta ajiye ta a tsakiyar teburin gabansu. Cikin zumuɗi Zaliha da Farida suka haɗa baki wajen cewa, "Yallaɓai, ina yini?" Mu'azzam ya amsa musu, "Mun wuni lafiya," suka ce, "Lafiya ƙalau." Cikin dakewa da jin kai irin nashi ya ce, "Ya yi kyau." To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Maryam ta cire ƙarar ta ɗauki wayarta ta kara a kunnenta. Kada ka damu Lovely, da na isa gida zan kira ka, za mu yi maganar da na ce maka za mu yi. Zuciyarsa babu daɗi ya ce mata, "To shikenan Maryam, amma dai ki kula min da kanki." Ta ce, "To shikenan, zan kula." Farida ta ce, "Gaskiya mutumin nan yana son ki sosai da yawa." Zaliha ta ce mata, "Gaskiya kam, daga jin muryarsa ma kin san ya haɗu. Don Allah in ga hotonsa idan ba za ki damu ba." Maryam ta ɗan yi jim kamar ta ƙi bayarwa, amma daga bisani sai ta tuno da wani abu. Ta yi murmushi ta ɗauko wayar inda ta buɗe ta shiga gurin hotuna ta miƙa mata. Farida ta karɓa tare da faɗin, "Lallai duniyar hotuna kenan." Kaf ɗin gurin hotunansu ne. Maryam ta ce musu, "Gashi nan ku kalli na kalla, domin na san ba za ku iya gama kallon su yau ba." Hotunan ita da shi ne dukkaninsu cikin ƙananan kaya, suna shafa ma junansu kek a fuska suna sheƙa dariya. Farida ta ce, "Waye ya yi birthday a cikin ku?" Maryam ta limshe ido domin tuno da ranar, sannan daga bisani ta ce musu, "Ni ce. Kun san wani abin mamaki, ni kaina bana iya riƙe ranar haihuwata. Wani in zauna ina ta lissafin ranaku irin yau kaza gobe kaza bana iya yi. Amma wani abin mamaki shi Lovely tana kansa. Wannan ma ina ɗaki ina bacci ya shigo da sauri wai in tashi za mu fita. Ya zube min kaya a kan gado in tashi in yi wanka in sauri in shirya mu tafi. Ganin cewa na tsaya miƙa zan ɓata masa lokaci. Nan da nan ya sure ni zuwa ban ɗaki inda ya yi min wanka ya fito ya shirya ni gaba ɗaya. Na yi kwalliya na sanya waɗannan kayan, muka saka dukkanin kayan da yake jikinmu. Ya sure ni a mota sai wannan gurin shakatawar. Nan muka sami abokansa da matansu, wai ashe ya shirya min bikin birthday ɗina ne. Zaliha ta yi saurin katse ta da cewa, "Amma duk da haka kika ce ya sake ki?" Maryam ta yi murmushi tare da faɗin, "Ba za ku gane ba ne." Farida ta juyo wani hoto da suka ɗauka a Istanbul, ta sanya yatsunta ta janyo fuskar Mu'azzam tare da faɗin, "Gaskiya mijin nan naki kyakkyawa ne. Gaskiya ya fi ki kyau." Maryam ta dubi Farida tare da yin murmushi sannan ta ce mata, "Na sani." Ta kai hannu ta karɓi wayarta ta ce mata, "Bana so a riƙa kallon mijina sosai haka." Suka sa dariya su dukansu. Maryam ta jefa wayarta a cikin jaka tare da faɗin, "Ku ci abincin ku fa. Zai huce ba ku ƙoshi ba. Saboda idan za mu kwana a nan ba zan gaji da baku labarin soyayyarmu da shi ba, kuma ba za ku daina mamaki ba." Farida cikin ƙaguwa ta ce mata, "Ni kuwa zan so in ji labarin abin da ya sa kika buƙaci mijin ke sake ki ɗin nan." Maryam ta sa murmushi tare da faɗin, "Kada ki damu akan jin wannan, domin na san zai matuƙar baki wahala." Zaliha ta ce, "Ni bari in baki labarin sanadiyar rabuwata da mijina. Mun haɗu da mijina a wurin bikin wata ƙawata Bilkisu a Kaduna. Tunda Fahad ya ƙyalla ido ya gani ya ta kawo min hari, don shi ma yana cikin abokan ango. Duk inda za a je sai Fahad ya kasa ya tsare akan cewa shi zai kai ni."
Ta kiraye mu bai ɗaya.
Har dai aka kammala biki, daga bisani ma Fahad ne ya ɗauko ni ya kawo ni nan gida Zaria. Ya kawo ni gida Zaria ne domin ya ga gidanmu. Sannu sannu dai soyayya har ta kullu tsakanin ni da Fahad mai ƙarfi, har ta kai ta kawo mun je gaban manya. Bayan lamarin ya kai mu gaban iyaye kuma sun shiga maganar. Wani abu da ya ƙara burge iyayena shine Fahad ɗan asalin Zaria ne, sannan kuma yana da gidansa a Tudun Wada. Aiki ne kawai ya kai Fahad cikin garin Kaduna, iyayensa suna nan a Juhi. Matsala ta da Fahad guda ɗaya, shi mutum ne mai son taɓa jikina idan muna hira tun kafin ma iyayen shi su shigo gidanmu. A duk lokacin da yake buƙatar yi min irin haka sai na taƙi, ina gaya masa babu kyau. Da aka kawo kuɗin sallama kuwa gidanmu, idan ya so ya taɓa ni na ƙi sai ya ɓata rai ya ce ai ni matarsa ce tunda dai da kuɗinsa a gidanmu. Duk da haka dai ban sake da shi ba har aka kawo kuɗin sadaki gidanmu. Bayan kawo kuɗin sadaki gidanmu, nan ne fa Fahad ya ta kafa min wasu hujjoji tare da cewa shi fa mijina ne. Tun ina ƙi har na haƙura na biye masa, duk da na ga baya wuce guri da yawa. Ashe yin hakan na yi matuƙar babban kuskure, domin hakan shine mabuɗin babban laifi. Wata ranar Asabar sai ga kiran Fahad a wayata, ya ce mini, "Honey, ki shirya, na shigo Zaria. Za mu je ki gwada waɗansu takalma." Ko da na shaidawa mahaifiyarmu sai ta ce sam bata yarda ba, sai dai ya kawo min takalman ƙofar gida in gwada. Na ji haushin mamanmu sosai, na ce menene matsala a ciki don na je gwada takalmi? Shi fa zan aura. Mahaifiyarmu ta ce min duk da haka ba ta amince ba, sai dai in zan tafi da ƙanina, don shi zan aura ba ta aminta da yawo ba. Mahaifiyarmu tana gaya min haka sai na ce na amince. Ko da Fahad ya zo ya ji tafiyar da ƙanina ne Anas, sai kicin kicin da rai ya soma faɗa tare da faɗin wai shi ba a yarda da shi ba. Fahad ya ci gaba da cewa wai zarginsa ake yi don ya fita da ni wani laifi ne, ni matarsa ce fa. Ya gama faɗansa na ce masa ni ba laifina ba ne, mama ce ta ce ya raka ni, kuma ni ma sai na ga babu wani abu a ciki don mun fita da shi. Fahad ya ce to ni na fasa zuwa unguwar tunda abin har ya kai haka. Haka dai Fahad ya yi ta faɗace-faɗace, ƙarshe ya shiga motar shi ya tafi. Kan haka muka sami matsala da Fahad har ya koma Kaduna bai zo ba. Ƙarshe ma ya daina kiran wayata. Hankalina ya tashi matuƙa sosai domin in na kira shi ma baya ɗaga wayata. Na sami ƙawata Saudatu cikin damuwa, na zayyana mata komai. Cikin sa'a ta kira shi da wayarta ya ɗaga, muka ta bashi haƙuri. Fahad ya ce mana shi ba zai haƙura ba har sai na san dabarar da na yi muka je na gwada takalmi. Na ce masa to. Dama bikin 'yar ƙanwar mamanmu ya zo, ya kasance mahaifiyarmu ba ta zama. Na yi amfani da ranar ɗaurin aure, ta kasance ranar Asabar ce. Na kira shi a waya tare da gaya masa cewa za mu iya zuwa yau. Idan ya so daga can sai ya kai ni gidan biki. Cikin murna da zumuɗi Fahad ya amince. Sai da muka fara siyayyar kayan ƙwalama sannan muka zarce shagon masu takalma. Ya riga ya siya ya biya, karɓa kawai muka yi. Sannan shine muka wuce gidan biki, sai dai ganin ya ɗauki hanyar da za ta kai mu wata unguwa daban. Sai na ce masa ina kuma za mu je? Ba tare da Fahad ya dube ni ba sai ya ce min za mu je ki gwada takalmi a gidana, sannan kuma ki ga gidan da za ki zauna bayan mun yi aure. Fargaba ya ɗarsu a zuciyata, na ce masa ai ba ni ya dace in je ganin gida ba Fahad. Iyayena da yayyena ne ya kamata su je su ga gida, domin su ne za su san kayan ɗakin da za su siya wanda zai dace da ɗakin. Nan take Fahad ya ɓata rai tare da faɗin ni tsari na ba haka yake ba. Ni ke ce za ki je ki ga ɗakin da za ki zauna, kuma ke ce za ki je ki duba gida.
Ƙaunar ta ta shige ni, amma da sanya harbe ni na ji.
Idan ya yi miki daidai to kada Allah ya sa ya yi wa kowa ma daidai. Idan kuwa bai miki ba zan iya kama haya saboda farin ciki. Yanda Fahad yake min daɗin baki sai na yarda kawai muka wuce gidan shi. Kamar gaske Fahad ya ta nuna min ko ina a cikin gidan kusufa kusufa, ƙarshe muka zauna a falo, ya ce yanzu sai mu ci tsarabar mu ko. Ban saki jiki sosai ba saboda na tsargu, na kasa cin komai sai dai ɗan abin da ba za a rasa ba. Bayan mun kammala ci sai Fahad ya ce ya je ana sallama a ƙofar gida, bari ya duba. Ya ce min in shiga nan in duba, nan ne ɗakinsa inda zai zama gurin kwananmu. Ban tashi dubawa ba sai da na ga ganin Fahad ya nufi waje kan shi tsaye.
Na shiga na wawwaiga, na juya zan fita da zumar idan ya zo zan ce masa na duba ko ina. Juyawar da na yi da zumar in koma, kawai sai na ji mutum a bayana yana faɗin, "Ina za ki je kuma ke da ɗakin mijinki?" Ƙafafuna suka soma rawa, na juya tare da faɗin, "Ai na gani." Ya ce, "A'a, ba ki shiga ban ɗaki ba." Ya ce min, "Shiga ki leƙa toilet." Jikina ya soma rawa, na shiga na leƙa, na waiwayo tare da faɗin, "Yayi." Ya tako ya ƙaraso gurina, ya sanya hannunsa ya dafa kafaɗata. "Tsorona kike ji ne?" Na girgiza kaina da faɗin, "A'a." Ya kama hannuna muka zauna a bakin gado. Hannuwansa biyu ya sanya ya ɗago fuskata, sai zantukan mahaifiyata suka so mu zo min cikin kaina. Inda mahaifiyata take ce min, "Zaliha, karki so mu yin kuskuren bin saurayi zuwa ko ina, musamman ma daga ke sai shi. Idan kin yi kuskure kin aikata haka, to haƙiƙa nadama ce za ta biyo baya." Ban gama tunani ba sai kawai na tsinci kaina a jikin shi. Da sauri na ƙwace ina faɗin, "Haba Fahad, wannan ai bai dace ba." Cikin sauri Fahad ya tambaye ni, "In juwa, kar ki manta fa ni mijinki ne, na riga na biya sadakinki." Na ce masa ni gaskiya mama ta ce kada in yarda da haka, domin biyan sadaki ba aure ba ne, domin kuwa mutane ba su shaida ba. Fahad ya ce min, "Haba Zaliha, ta yaya za ki kama maganar mama bayan su 'yan da ne sun fi girmama al'ada akan addini? Wani irin shaidu ake nema bayan mutum uku ne suka kawo kuɗin sadakina? Sannan sama da mutum biyu ne suka karɓi kuɗin sadakin nawa, kuma dukkaninsu kowa shaida ne. Su dukansu shaida ne akan an bani ke, me kuma ya rage, Zaliha?" Fahad ya haɗe fuska tare da faɗin, "Kawai malama ki bani haƙƙina, in kuma kin ƙi ki haɗu da fishin mala'iku." Zaliha ta kalli Maryam tare da faɗin, "Kin ji ta inda ya ɓillo min, ta addini ya sako da shubuha." Maryam cikin zaƙuwa ta ce mata, "Amma dai duk da haka baki amince ba ko?" Zaliha ta ci gaba da cewa, na yi shiru tare da rasa abin da zan ce, ganin haka sai ya ja ni zuwa jikinsa. Na yi saurin ce masa, "Mama ta ce idan muka ma'amalanci juna yanzu, in an yi aure ba za mu yi rayuwar aure mai kyau ba." Ya sake tausasa murya tare da faɗin, "Wannan lissafin iyayenmu ne na da. Haɗin kai da zaki bani yanzu shine zai sa in ƙara sanki, domin na san kina jin magana ta kuma kina bin umarnina."
Gashi na yi latti kuma lattin da bai misaltu. Sai na ɗauki.
Haka ya ta rarrashi na da zantuka na yaudara, a ƙarshe dai har rauni irin namu na mata ya sa na hana shi kasa abin da yake son yi. Na miƙa wuya na ba shi dama ya yi abin da yake so, na daure domin in faranta masa. Cikin ƙanƙanin lokaci Fahad ya mai da ni mace sosai, na yi wanka, sannan ya sake bi da ni da siyasa kafin ya dawo da ni gida.
Mana gashi hadari ya haɗo da safe, ni kwana ɗumauce.
Muna ƙara roƙon ma'abuta wannan tasha tamu ta Algaita Media da su riƙa taimaka mana da comment da kuma like da sharing. Hakan shine zai kawo ci gaban dukkanin bidiyon da muke sakawa. Muna godiya da goyon bayan da kuke bamu. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media. Sai kuma idan Allah ya kai mu jibi, inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Labila ce ta kalle ni, na ji ƙaunarta ta shige ni, amma da sanya harbe ni na ji ruhin jiki da rauni, domin kalar shigarta ta har da motar ta waye kai ni. Ina cikin tunani kaga danjar mata kiraye mu bai ɗaya. Kallon da ni nake mata ya saka ta yi murmushi ma.